إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazu Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Haji Mamman Siraji da yake wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 16 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan 10, 2023 miladiya. Zan ci gaba da karatun wannan littafi nawa mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake magana akan tsayuwa akan hanya madaidaiciya, tsayuwa akan Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fa'inta mafi kyau ta magabata, wanda mun shiga fasali da yake magana akan zammul jadal bi ghairi ilm, shine zargin jayayya da ake yi ba tare da ilimi ba. Ya kawo wannan fasali don ya tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin dalilai da yake raba mutane da istiqama, zamo sun sauka daga kan layi, shine jayayya a cikin ayoyin Allah ba tare da ilimi ba. Wasu suna yi saboda girman kai da neman ɗaukaka da alfahari da ilimi da suke da shi a baya wanda ba na ƙur'ani da sunna ba. Suna alfahari da ilimin da suka samu na littattafan da suka gabata, irin alfaharin Ahlul Kitabi da littattafan da suka samu daga annabawansu, ko kuma alfaharin da mushrikai suke yi cewa hasbuna ma wajanna alaihi aba'ana, abinda muka samu iyayenmu akai ya ishe mu. Sai su ta jayayya da ayoyin Allah suna masu fakewa da cewa abinda suka samu iyayensu akai ya ishe su. Su ma Yahudawa da Nasara haka suke cewa abinda suka samu daga annabawansu ya ishe su. Suna cewa nu'minu ma unzila ilaina, muna yin imani da abin da aka saukar mana. Allah ya ce wa yakfuruna bima wara'ahu, sai su kafirce ma duk abin da ba shi ba, komai kasancewarsa gaskiya, ko da shi ma Allah ne ya saukar da shi kamar Alkur'ani, sai su ce mu za mu yi imani ne kaɗai da abin da aka saukar mana, duk abin da ba shi ba sai su kafirce masa. Kaga wannan girman kai ne ya janyo musu da inadi da kangara. Akwai masu yi kuma saboda sun rungumi wani ilimi na falsafa, sun mayar da shi shine ilimin da suka sa shi a gaba, suke takama da shi, suke alfahari da shi. To sai suna ganin cewa sa shi ya yi biyayya ga Ƙur'ani da sunna kamar kaskanta ilimin ne, kuma su ma za su kaskanta don abin da suke alfahari da shi kenan. To maimakon wannan sai su karkato Ƙur'ani da sunna ya zamo shi zai yi biyayya ga wannan ilimi nasu na falsafa. To kaga wannan shi kai su zuwa ga wannan girman kai da neman ɗaukaka. To haka wanda suka assasa wasu usul nasu wanda ba sa son su saba musu, da wanda suka kirkiri wasu ɗariƙoƙi nasu na bid'a wanda ba sa so su saba musu. To duk wannan yana sa su yi jayayya da ayoyin Allah ba tare da ilimi ba, kawai sai dan girman kai da neman da isa da nuna isa da neman ɗaukaka. Akwai kuma waɗanda shakka ce da kokonto ta janyo musu, shakka da kokonto da kasa samun yaƙini akan abin da Allah da manzansa suka saukar, sai suke ganin su suna da wani abu da suka fi gamsuwa da shi. To wannan shi ya kai su zuwa ga me?
zuwa ga karkacewa daga istiqama. To malam bayan yayi dogon bayani akan wannan, sai ya tafi can inda yake cewa wal maqsudu huna, abin nufi dai a nan, wa'annan ayoyi da muka kawo suna nuna cewa masu jayayya da ayoyin Allah ba tare da waɗanda suke wato jayayya da ayoyin Allah ba tare da ilimi ba, abin da ake nufi da ilimi, abin da ake nufi da sultan shine hujja wadda Allah subhanahu wataala ya saukar a littafinsa. As-sultan huwa al-hujja wa huwa al-kitab al-munazzal. Sultan din da Allah ya ta ambata, waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah bi ghairi sultanin atahum, alladhina yujadiluna fi ayati llahi bi ghairi sultanin atahum, wannan sultan din shine al-hujja, hujjar kuma shine al-kitabul munazzal, littafin da Allah subhanahu wataala ya saukar, ya kawo mana ayoyi da mun karanta su a satin da ya gabata wanda suke tabbatar da wannan. Daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala, am anzalna alaihim sultanan fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan, da sauran ire-iren su ga sanan wanda mun karanta su a darasin da ya gabata. To sai ya ci gaba da cewa idza kana kadhalik, to idan ya kasance haka abin yake, fa fi hadha bayanu annahu la yajuzu li ahadin an yu'arida kitaballahi bighairi kitab. Idan wannan ya tabbata cewa sultan shine littafin Allah, to a cikin wannan akwai bayyana cewa ashe baya halatta ga wani kowane ne ya yi fito na fito da littafin Allah ba tare da dalili daga littafin ba, ya yi jayayya da littafin Allah ba tare da dalili daga shi littafin ba. Ya ce faman arada kitaballahi wa jadala fihi, duk wanda ya yi fito na fito da littafin Allah ya yi jayayya a cikinsa, amma ba da shi littafin ba, a'a, bima yusammihi maqulat, ya yi amfani da abin da yake kiransa maqulat, ababen da ake hankaltar su da hankali, irin na 'yan falsafa kenan. Ya ce da shi zai yi mu'arada da Alkur'ani, abin da yake da hankali ake fahimtar su, abubuwa da aka fahimto su, dalilai da aka fahimto su ta hanyar hankali, wa barahin, ko kuma wasu hujjoji, wa aqsiya, da kuma wasu kiyasce-kiyasce, wanda duk wannan aikin hankali ne da aka gano su ta hanyar hankali, da wannan zai yi mu'arada da Alkur'ani. Au ko kuma ma yusammihi mukashafat, abin da yake kiransa da suna mukashafat, jam'i na mukashafa. Suna kiran mukashafa ittila'u ma wara al-hijab, ittila'u ma wara al-hijab min al-ma'ani al-ghaibiyya wal umur al-haqiqiyya. In suka ce mukashafa, wai shine tsinkawo abin da yake bayan shamaki. Al-hijab shine shamakin da ya shamakance mu daga abubuwa da ba ma jin su, ba ma ganin su, abubuwa na gaibi. To sai mutum ya zamo ya tsinkawo wannan abin da yake bayan hijabi, abin da yake bayan shamaki, min al-ma'ani al-ghaibiyya, na ma'anoni na gaibi, ma'anoni wanda suke boyayyin al'amurra na gaibi, wal umur al-haqiqiyya, da kuma al'amurra wanda suke na haƙiƙa amma suna ɓoye. To su sai su tsinkawo su ta hanyar kashafi. Mutum zai ta wuridi, ya yi ta zikiri, har sai ya kai wani mataki na waliyantaka a da'awarsu. To sai ya kai matakin da za a riƙa yaye masa hijabi, wani ma har ya riƙa gano Lauhul Mahfuz, abin da yake rubuce a Lauhul Mahfuz. Da haka zai iya ba da labarin me ma zai faru, saboda shi har Lauhul Mahfuz din ma yana gani. To wannan shi suka ce wa mukashafa, a yayi wa mutum hijabi har ya riƙa ganin abin da yake bayan hijabi na ma'anoni na gaibi. To sai mutum ya ce da wannan zai yi mu'arada da Alkur'ani, ya ce to ai shi yana da ilimi na hakika, da ka bai buƙatar ilimin shari'a, shi ya riga ya tsinkawo kwakwaf, yana da ilimin hakika, zaka shi ba sai ya aiki da shari'a ba. Shi yasa suke cewa idan mutum ya kai wani mataki to ba sai ya yi aiki da shari'a ba. A sufanci wannan sufaye suke da wannan soki burutsun wanda muka yi muku bayani a baya cewa akwai dama wanda suka mai da hankali ɓangaren al'aqliyat, hankali, su ne yan abin nan Jahamiyya da Mu'tazila.
Su zai suke gabatar da hankali, aljahmiya wal mu'tazila, su suke mu'arada alqur'ani da ma'qulat da barahin wa aqsiya da ashabur ra'ayi, wanda su suke amfani da kiyasce kiyasce, wanda duka malam yayi bayanin su a baya, wanda suke giggina wasu usul da wasu furu' wanda suke wato wanda suke tafiya a kansu, har ma in sun ci karo da Qur'ani, abin nan sun ci karo da wani nassi, sai su karkato da nassin ya bi wannan usul nasu da suka assasa. To su kuma wannan ɓangaren, su kuma wanda suka karkata ɓangaren 'yan falsafa da suka mai da hankali wajen tsarkake zuciya da tsabtace zuciya, to su kuma sai suka rungumi littattafan wa'annan wannan ɓangaren. To daga nan suka fara kirkirar abubuwa da suke kira hululi, da abubuwan da suke kira fana'i, da abubuwa da suke kira wusuli, su mukashafat ɗin nan duk daga can suka kwaso su. Wannan mukashafat din duka daga can suka kwaso. Wa mawajid, da abin da suke cewa almawajid. Mawajid shine abin da suke cewa abin nan jam'i ne na alwajid. Alwajid shine wai abin nan ma yajiduhu min farhin aw huznin aw ghairi dhalik, abin da mutum yake ji a ransa na farin ciki ko bakin ciki ko wani abu irin wannan. Wannan galibi sukan ji shi ne idan ana musu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Shi yasa baka raba sufaye da kiɗa, baka raba su da kiɗa da waƙa da ƙasidodi da kaza. Wannan wajidin suna jin samun sa ne a lokacin da ake rera wasu ƙasidodi, ko ake yaban wani shehi, ko ake yaban manzon Allah, ko ake yaban Allah, ko ake wani abu irin wannan. To idan aka samu wani murya mai daɗi yana waƙa, to sai su samu wannan alwajid din, ko su ji kansu cikin baƙin ciki da damuwa, ko su ji kansu cikin tsananin farin ciki, har ya kai mutum ma zai iya fita daga hayyacinsa. Shi yasa idan ana wannan majalisi da suke yin wannan waƙe-waƙen nasu da kaɗe-kaɗen da wane ne, wani lokacin ma sai kaga wani cikinsu ya zabura ya shaƙe mai waƙar, ya shaƙe shi ko yana ta dukansa, sai an kama shi an riƙe shi, saboda min shiddati ma yajiduhu, saboda abin da yake samu na alwajid a zuciyarsa, ko tsananin farin ciki ko tsananin baƙin ciki ko wani abu da ya kama da haka. To suna su suke da wannan alwajid din. To wani da wannan wajadin wai zai yi hujja, zai ce ai wannan wajid din da wannan zai yi hujja ya yi mu'arada da alkur'ani, har ya dora ganin ai wajid ne yasa yayi kaza, zai saba wa shari'a ko ya saba wa qur'ani. In kai magana ce ai wajadi ne, ya samu kansa cikin hali na alwajid, shiddatul farah ko shiddatul kaza, shi ya janyo ya saba. Au azwaq, ko kuma abin da suke kira al azwaq shine jam'i na zauki. Zauki shine ma yajiduhu ala sabilil alwujdan wal kashf la bil burhan wal kasb. Zauki shine abin da mutum yake samu ta hanyar wani ɗanɗano da yake ji a zuciyarsa, ko wata fahimta da yake samu a zuciyarsa, ya zama an yaye masa wasu al'amurra ya fahimce su ba tare da ya yi amfani da dalili na alkur'ani ko sunna ba, ba tare da burhan ba, ba tare da alkasbu ba, ba wai tare da ya tashi ya yi wani aiki da zai samu wannan ba. Wala ala tariqil al-akhdh bil imani wat taqlid, ba wai ta hanyar riƙo da imani ko taqlidanci ya samu wannan ba, kawai zauki ne. Zaka ba taqlidanci yayi da wani ba, ba ta hanyar imani, koyarwar imani bace ta sa ya fahimci wannan abun. Da haka ba koyarwar imani bace ta sa ya same shi, ba taqlidanci da wani ba ne yasa ya samu wannan dalilin, ba wani kasbu ɗinsa ba ne, ijtihadin sa kenan, ba wani ijtihadin sa ba ne yasa ya samu wannan. Sannan ba wani dalili ba ne yake da shi na Qur'ani ko sunna, a kawai zauki ne, zauki ne da yake ji a zuciyarsa. To da wannan shi ma zai yi hujja wajen mu'arada da ayoyin Allah. To Ibnu Taymiyya ce duk wanda suke yin irin wannan, duk wanda suke yin irin wannan min ghairi an ya'tiya ala ma yaquluhu bi kitabin munazzal, ba tare da ya zo akan abin da yake faɗa ɗin nan da wani littafi saukakke ba. To duk wanda ya haka faqad jadala fi ayati llahi bighairi sultan, to hakika yayi jayayya a cikin ayoyin Allah ba tare da dalili ba, dan duk wa'annan ba dalili ba ne daga Qur'ani. Al-aqliyat wal aqsiya Al mukashafat wal mawajid wal azwaq, duk wannan ba adilla bace min alqur'ani was sunnah. Daka duk wanda ya mu'arada da su, ya yi amfani da su, ya mu'arada, ya fito na fito da alqur'ani, ya fito na fito da alqur'ani ta hanyar wa'annan abubuwa, min ghairi an ya'tiya ala qawlihi bi kitabin munazzal, ba tare da ya zo da wani littafi saukakke ba akan maganarsa, faqad jadala fi ayati llahi bi ghairi sultan. To hakika yayi jayayya a cikin ayoyin Allah ba tare da sultan ba. Kun riga kun san menene sultan. Sai malai ya ce hadhihi halul kuffar. To kuma wannan shine halin kafirai. Kenan in mutum yana da irin wannan halin, sai yana da wani hali daga cikin halayen kafirai. Wannan shine halin kafirai. Alladhina qala fihim, wanda Allah ta'ala ya faɗa game da su, ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru. Ba wanda yake jayayya a cikin ayoyin Allah ba tare da wani dalili ba, sai dai kawai ya fake da ya gada wajen iyaye, ko ya fake da kaza, ko ya fake da kaza. Allah ta'ala ya ce to ba wanda yake yin wannan illa alladhina kafaru, sai fa waɗanda suka kafirta. Suratu Ghafir aya ta 4. Ibn Taymiyyah ya ce fa hazihi halu man yujadilu fi ayati llahi mutlaqan. To wannan shine halin duk wanda yake jayayya a cikin ayoyin Allah a sake ba kaidi, ko kafiri ne ko ba kafiri ba ne ko musulmi ne, in dai har jayayya da ayoyin Allah, to wannan shine halinsa. Wa min al-ma'lumi, yana daga cikin abin da yake sananne, anna alladhi yujadilu fi jami'i ayati llah, tabbas duk wanda yake yin jayayya a cikin dukkanin ayoyin Allah, la yujadilu bi sultan, to baya jayayya da hujja. Jayayyar da yake yi ba da hujja yake yin ta ba, domin fa inna sultana min ayatillah, domin ita hujjar daga ayoyin Allah ake samo ta, sultan daga ayoyin Allah ake samo shi. To kaga shi kuma dukkan ayoyin gaba ɗayan su jayayya yake da su, to daga ina zai samu sultan ɗin da zai ba shi damar yayi jayayya? Ba a jayayya da ayoyin Allah sai da sultan. Sultan ɗin kuma daga cikin ayoyin Allah ake samun su. To idan ya zamo gaba ɗaya ayoyin mutum yake jayayya da su, to kaga sai ya kasance yana jayayya ne bi ghairi sultan. Wa innama alladhi yujadilu fi ayati llahi bi sultanin, kadai wanda yake jayayya a cikin ayoyin Allah da hujja, qad yakunu qad jadala fi ba'di ayati llahi bi ba'di ayati llah. To haƙiƙa abin yana kasancewa qad jadala, haƙiƙa yayi jayayya ne fi ba'di ayati llah, a cikin wani sashi na ayoyin Allah, bi ba'di ayati llah, da wani sashi na ayoyin Allah. To wannan shine yake jayayya bi sultan, yayi amfani da wata aya dan ya gusar da fa'intar wata aya ko wata fa'inta da aka yi wa wata aya, sai a amfani da wata aya ya gusar da wannan fa'intar, ko ya sauke ta daga zahirinta, ko ya rinjayar da wata ma'ana daga cikin ma'anoninta ta hanyar sultan, sultan ɗin kuma da ya samu daga Alƙur'ani. To wannan shine yake jayayya a cikin ayoyin Allah bi sultan. Wa hadhihi alhalu, to irin wannan halin mutum yayi jayayya da ayoyin Allah bi sultan, ya ce wannan yuhmadu minha, akwai daga ciki wanda ake yaba masa. Akwai wanda in yayi haka to ana yaba masa daga cikin irin waɗannan. Akwai wanda in yayi ba za a yaba ba, dan kuskure yayi ko tawili yayi ba'id ko wani abu irin wannan. Amma akwai wanda in yayi yuhmadu, ana yaba masa minha daga ciki irin wannan jayayyar. Yace an yakuna ihdal ayatayn nasikhatun laha, irin abin da za a yaba masa akai shine idan an samu cewa ɗaya daga cikin ayoyin guda biyu da ya jayayya da ita akan waccan, ita wannan ta shafe wannan ne, sai zama wannan ayar ta shafe waccan ce. Da haka ya gano haka ta hanyar wasu dalilai daga Alkur'ani cewa wannan ayar nasikha ce, wannan kuma mansukha ce. Da haka sai ce to wannan ayar ba a aiki da ita, wannan ayar ba za a yi aiki da ita ba. Kuma ga ta a Qur'ani, akwai su a Qur'ani ko babu? Akwai su, suna nan da yawa, ayoyin da an shafe hukuncin su kuma suna nan rubuce, ko malamai ne suka gano an shafe hukuncin. Wasu daga cikin su malamai ne suka gano cewa an shafe su. To kaga sun sauke mutane daga aiki da ayoyin, cewa wannan ayoyin ba a aiki da su, amma da me suka yi amfani? Bil aqliyat ko kuma bil mukashafat? A'a, Bi sultan, sun yi amfani da hujja ne, sun yi amfani da dalili daga Qur'ani, suka gano wannan ayar ta shafe wannan. Akwai hanyoyin da ake bi wajen gane annasikh wal mansukh, yana nan cikin littattafan usulul fiqh. In mutum yana karantawa zai fahimta yanda ake samun dalili da yake nuna wata aya ta shafe wata. To kaga wanda ya binciko ayar da ta shafe wata, to kaga waccan ayar ya gusar da hukuncinta, amma bi sultan, ta hanyar wani dalili da ya samu daga Alkur'ani. Aw mufassirun laha bima yukhalifu zahiraha, ko kuma ya zama ya fassara ta da abin da ya saba wa zahirinta ita ayar, amma ya yi amfani da wata aya, ya yi amfani ne da sultan, wani dalili daga Ƙur'ani wanda ya tabbatar da cewa wannan ayar zahirinta ba shi ake nufi ba, abin da ake nufi da ita shi ne kaza, shi ne kaza, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Ko ya nuna zahirin umu, wato wannan ayar ba amma ba ce, hukuncin ta ba am ba ne, za a cire kaza da kaza da kaza daga cikin umuminta saboda dalili kaza, sai a samu taksisi, an gane ko, a samu taqyidi, a samu qaidi. Wannan ayar da aka kawo ta alal itlaq, to muqayyada ce bi ayatin fi surati kaza wa kaza. Wannan ayar an kayyade ta da wata aya da ta zo a sura kaza ko kaza. To kaga wannan duk abin ayaba ne, in har mutum yayi abin da yi din ya dace da daidai, sai zamo abin ayaba masa ne. Sai ce wa in kana salafu yusammuna al-jami'a naskhan, ko da ko ya kasance, ko kuma duk da ya kasance salaf suna kiran wannan gaba ɗayansa a matsayin nasku, su a wancan lokaci ba sa bambancewa. Almutaakhirun da suka dawo suka biyo baya, su da suka bambanta an-naskhu da kuma at-takhsis da kaza da kaza. Amma da takhsisi da nasku duka wannan suna kiransa nasku ne, suna kiransa nasakh a wancan lokaci, ba sa bambancewa. Shi yasa ya ce wali hada lam yakun as-salafu min as-sahabati wat-tabi'in yatrukuna dalalati ayatin min kitabillahi bima yusammunahu naskha. Wannan ai shi yasa ma salaf ba su kasance ba, salaf daga cikin sahabbai da tabi'ai ba su kasance ba suna barin dalalar wasu ayoyi, dalilan wasu ayoyi na littafin Allah da abin da suke kiransa nasku. Da a nuna maka nasku, wani naskun taksisi suke nufi da shi, domin inda nasku ne wanda muke kira nasku a yau, to za su daina yin aiki da dalalar ayar gaba ɗaya ne. Da zarar an ce wannan ayar mansuka ce, to za a daina aiki da ita duka, abinda take karantarwa da dalalar ta duka ba a aiki da shi. Amma kuma sai su kira nasku dangance da wata aya, kuma ba su bar aiki da dalalar ta ba, an gane? Sai su ce wannan ayar mansuka ce, amma kuma sai su riƙa yin aiki da dalalarta. Wannan shi ya nuna cewa ashe kalmar nasku a wajensu ta ƙunshi ayar da an shafe hukuncin ta gaba ɗaya, ya kuma ƙunshi ayar da aka yi taksisinta, ba a shafe hukuncinta ba. Ta nan aka gano idan sun ce nasku, to ba yana nufin hadda taksisi. ولم يكن في أحدهم كتب في ذلك إلا كتب الناسخ والمنسوخ. Kuma ba a samu ba a zamaninsu wasu littattafai fi zalika dangance da wannan, sabu littattafai da suka zo suka yi bayani filla filla dangance da usulul fiqh ko abin da ya kama da haka, illa kutubun nasikh wal mansukh, sai fa kadai littattafan an-nasikh wal mansukh shi aka samu daga wajensu. Li'anna dhalika ghayatuhu an nujadila fi ayati llahi bi sultan, domin wannan makurarsa abin da ake buƙata shine zama mun yi jayayya ne ko muna yin jayayya ne da ayoyin Allah amma da dalili. Kafin mu ce wannan ayar an shafe ta, ya zo muna da dalili. Kafin mu ce wannan ayar an yi taksisin ta, ya zo muna da dalili. Abinda ake buƙata shine makurar wannan, abin da ake buƙata kenan. Ka jidalina ma'a ahli taurati wal injili, kamar yadda muke yin jayayya tare da ma'abuta at-taura da injila, yahudu da nasara kenan. Wa huma min ayatillah, wanda at-taura da injila su ma suna daga cikin ayoyin Allah. Kalmar ma yujadilu fi ayatillah ta kunshe su, dan su ma ayoyin Allah ne, amma sai muke yin jayayya da su bil Qur'an, da alqur'ani. Sai mu ce alqur'ani ya shafe me injila, at-taura da injila, duk da su ma ayatullahi ne, amma sai mu ce alqur'ani da ya zo Ya shafe Attaura, ya shafe Injila. Haka yanzu ba za ka ɗauko Attaura ka ce ka yi hukunci da ita ba, ko Injila ka yi hukunci da ita, duk da ita ma ayar Allah ce, duk da su ma ayoyin Allah ne, saboda Alƙur'ani ya shafe su. Alƙur'ani alladhi anzalahu Allahu musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda Allah ya saukar da shi yana mai gaskatawa game da abin da ya gabace shi, min alkitabi, na littattafai, wa muhaiminan alayhi, kuma shine wanda yake yin hukunci a kansu, shine mu'taminan alai, shine wanda ake an amince, an amintar masa a kansu. Ma'ana shine mubayyinan ma fihi min at-tahrif. Alqur'ani shine yake bayyana abin da yake cikin Attaura da Injila na tahrifi da aka samu, shi yake bayyanawa. Abin da muke buƙata na hukunce hukuncen da yake ciki, an ɗauko su an sa mana su a Qur'ani, wanda babu da buƙata kuma an shafe su. To kaga wannan ba za a ce masa jidal ne wanda yake na kuskure, wanda wa'idin da Allah ya ambata a baya din zai shafi irin wa'annan, su wa'annan banda su a ciki, saboda su sun yi jayayya ne da ayoyin Allah bi sultan, su yi jayayya ne da ayoyin Allah amma da hujja, amma da dalili. Fa amma mu'aradatul qur'ani bi uqulin aw aqsi aw qiyas. To amma abin da ya shafi fito na fito da alqur'ani bi uqulin, da wato hankula, aw qiyas, ko qiyasce qiyasce, ha bi maqulin, da abin da aka hankalto, yawa, mu'aradatul alqur'ani bi maqul, da abin da aka hankalta, abin da mana ta hanyar hankali ne aka gano shi, shine maqul. Azu na ce abin nan bil uqul, bi maqul, da abin da aka hankalta, aw qiyas, ko kuma da abin da yake qiyasi ne, fa hadha lam yakun yastahilluhu ahadun min as-salaf. Wannan ba a samu koda mutum ɗaya daga cikin salaf da ya halatta haka ba, ce ya halatta kai mu'arada da alqur'ani ta hanyar abin da ka gano da hankalinka, ko ta hanyar abin da ka gano ta hanyar kiyasi ko zauki ko kashafi ko wani abu irin wannan. Ba wanda ya bayar da wannan damar daga cikin magabata, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in. Dole in har za ka yi mu'arada da alqur'ani illa bi sultani, dole sai da dalili, dalili kuma na alqur'ani, dalili daga alqur'ani, ba daga hankali ba, ko kiyasi ko zauki ko kashafi ko wajadi ko wani abu irin wannan. Wa inna mabtada'a dhalika lamma zaharat al-jahmiyyah wal mu'tazila wa abinnan wa nahwuhum. Yace kadai wannan ya fara ne ya zama ana fito na fito da alqur'ani da hankali ko da kiyasi ko kaza. Wannan ya fara ne lamma zaharat al-jahmiyya, lokacin da ƙungiyar jahamiyya, yan aqidar jahamiyya suka bayyana, wal mu'tazila, da yan aqidar mu'tazila, wa nahuhum, da ire-irensu, irin abin nan as-sufiyya, sufaye da sauransu. To a lokacin ne aka samu irin wannan ya fara faruwa. Malam ya sa lamba, ya ce al-mu'tazila, abin da ake cewa mu'tazila, ya ce qabbahumullah, wato wannan mummunar addu'a ce, qabbahumullah min qaumin dallu wa adallu. Yace Allah ya wadaransu, Allah ya munana su, wato a cikin mutane waɗanda su sun riga sun ɓace kuma sun ɓatar. Wannan min ɗin bayaniya ce, ma'ana qabbahu Allahu min qaumin dallu wa adallu. Allah ya wadaransu saboda mutane ne waɗanda sun ɓatar, abin nan sun ɓace kuma sun ɓatar. Wa qalu bima lam taqulhu al-yahud wan nasara, kuma suka faɗi abin da hatta yahudu da nasara ma ba su faɗa ba fil Islami, a cikin musulunci. Suka faɗi abin da hatta yahudu da nasara ba su faɗe shi ba a musulunci, duk da ƙiyayyar da yahudu da nasara suke wa addinin musulunci, amma ba su faɗi abin da mu'tazila da jahamiyya da sufaye suka faɗa a cikin musulunci ba na munanawa. Wa samu ulama al'ummati su al'azabi fi mihnati khalqil qur'an, kuma suka ɗanɗana wa malaman wannan al'umma mummunar azaba a cikin mihna, jarraba da aka samu ta halittar qur'ani, cewa alqur'ani halitta ne. A zamanin daular Abbasiyya su Ahmad bin Hanbal sun fuskanci azaba saboda wannan. Yace kana lahum as-sabaqu fil qawli bil ijabi ala Allah, ya kasance suna da su suka gabaci kowa a wajen faɗar, wato akwai abubuwan da suke wajaba akan Allah, Ma'ana akwai abin da yake zama dole akan Allah ya yi shi. A aqidar Mu'tazila, idan ka bauta wa Allah to dole ya saka aljanna, kuma Allah zai saka aljanna ne da aikinka, ba wai da falalansa da rahamarsa kamar da muke faɗa ba mu Ahlus sunna. Na ce aikinka baya shigar da kai aljanna, saboda hadisin manzo Allah da ya faɗi wannan, ci ba wani da aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce hadda kai? Ya ce hadda ni, sai fa idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Amma inda dan aikinka ne ba zai saka aljanna ba. To su sai suka ce a mutum yana shiga aljanna ne da aikinsa, da haka dole ne wanda ya aiki dole ma Allah ya sa shi aljanna, shi kuma wanda bai yi aiki ba dole Allah ya ƙone shi, ba maganan shafa'a, ba maganan ceto. Wanda duk bai yi aiki ba to dole dole Allah ya ƙone shi. To su suka fara kirkiro wannan. Wa ta'tili asma'ihi wa sifatihi al-ula, kuma su suka fara kore sunayen Allah da sifofinsa madaukaka, ba ma su yi tawili ba, su kore su gaba ɗaya. Mala ya ce jallallahu ala zalika wa ta'ala, Allah ya girmama game da wannan kuma ya ɗaukaka. Wa qalu bi khalqil qur'an, kuma su ne wanda suka ce qur'ani halitta ne. Wa hum atba'u Wasil bin Ata, Mu'tazila su ne mabiyan Wasil bin Ata wa Amr bin Ubayd, wa huma min a'da'i Allah ta'ala, wanda suna daga cikin makiyan Allah. Wa humul aqlaniyun, wanda su ne al aqlaniyun, wanda suke gabatar da hankali, wanda suke fifita hankali, suke amfani da hankali. Alladhina yarudduna an-nususa wa yaqa'una fi sahabati wal anbiya, wanda suke mayar da nassoshi da hankali, kuma suke afkawa cikin mutuncin sahabbai da annabawa, har suke zagin sahabbai da annabawa saboda abin da suka fahimta da hankalinsu. To Ibnu Taymiyya ya ce su suka fara kirkirar wannan bid'a ta fito na fito da alqur'ani da almaqul da kuma Awal qiyas, abin da yake aka hankalta da kuma qiyasi. Yace mimman banau usula dinihim, daga cikin waɗanda suka gina asalai na addinin su alama sammauhu maqulan, akan abin da suka kira shi maqul, abin da aka hankalta da hankali, akan wannan suka gina usul ɗinsu na addini. Wa raddul qur'ana ilai, suka mai da qur'ani zuwa ga hankalinsu, zuwa ga usul ɗinsu na hankali. Idan qur'ani yayi daidai da usul ɗinsu na hankali sun yarda sun karɓe shi. Idan kuma alqur'ani ya saba to ɗayan biyu ne, ko a bankaro shi in zai bankaru, idan ba zai bankaru ba a yi tawilinsa, idan ba zai tawilantu ba a yi tafwidi, a fawwada kawai. Wa qalu idza ta'arada al-aqlu wash-shar'u, suka ce idan hankali da shari'a suka ci karo, ga hankali ga shari'a, to imma an yufawwada, ko dai a fawwala shi wannan nassi na shari'a din, aw yuta'awwala, ko kuma ayi tawilinsa. Fa ha'ula'i min a'zamil mujadilin fi ayati llahi bighairi sultanin atahu. Wala ce to kaga wa'annan suna daga cikin mafi girman masu jayayya a cikin ayoyin Allah ba tare da wani hujja da ya zo musu ba. Wa amma tasmiyatul mutaakhirin takhsisan wa taqyidan, yanzu ya koma baya zai ɗauko muku wata magana da ya dan jangalo ta can baya ya tsallako ta, yanzu ya koma baya. Sai mu yi haƙuri da karatun littattafan Ibn Taymiyyah. In dai kana son kanka ya ciwo to shiga karatun littafin Ibn Taymiyyah, ayi gaba da kai a dawo baya da kai ne. Yanzu can baya yayi magana wa in kana salaf yusammuna al-jami'a naskhan, an gane. ولهذا لم يكن السلف من الصحابة والتابعين يتركون دلالة آية من كتاب الله بما يسمونه نسخا. To yanzu wannan magana ya dan tabo ta sai bar ta ya barta, ya ci gaba da magana akan abin da yake. To yanzu ita ce yake son ya fayyace maka a nan. Yace wa amma tasmiyatul mutaakhirin takhsisan wa taqyidan, ya ce amma sunawa da malaman da suka biyo baya suka yi wa shi wannan nasku din, suka kira shi da suna taksis wa taqyid. Shi kuma nasku wanda yake da ma'anar raf'ul hukum bil kulliyya, shafe hukuncin gaba ɗaya, sai suka bar shi da wannan suna na nasku. Shi kuma abin da baya ɗauke hukuncin gaba ɗaya sai dai ya taksisi ko taqyidi, sai suka kira shi da wannan, sai shi taksisi da taqyidi abin da suka kira shi kenan. To wannan malaman da suka yi bayan ne, suka biyo bayan salaf ne suka yi wannan, saboda a bambanta tsakanin annasku wanda yake zuwa da ma'anar ɗauke hukunci da kuma naskun da yake zuwa Da ma'anar hassasewa, sai suka kira shi takhsisi wa taqyid wa nahwu zalika, da abin da ya kama da haka, mimma fihi sarfu zawahir, da kwatankwacin wannan wanda a cikinsa akwai karkatar da zahirarruka, a karkatar da zahirin abu, a karkatar da abu daga zahirinsa. Fa huwa dakhilun fi musamman nas inda almutaqaddimin, wanda wannan shi ma yana shiga cikin abin da ake kira nasku a wajen malamai magabata. Wa ala hadha al-istilah, to akan wannan istilahi da malaman baya suka yi, wanda suka biyo baya, fa yadkhulu an-nasxu fil ikhbar, to nasxu yana shiga hatta a cikin al-ikhbar, amma da wannan istilahin nasxu yana shiga a cikin abin da ake kira al-ikhbar. Yace kama yadkhulu fil awamir, kamar yadda yake shiga cikin al-awamir. Mun san cewa akwai abin nan al-khabar, akwai al-insha. Mun karanta a cikin balaga, wanda ya bi mu na karatun balaga, akwai al-khabar wal insha. Al-khabar shine abin da yake labari ne, ba za ka iya karyata ba, ba za ka iya abin nan ba, za ka karyata shi ba. Labari ne aka baka, abu ne da ba za ka karyata ba, shine wannan khabar ne, in dai ba kana da dalilin cewa wanda ya faɗa ɗin ƙarya yake ba. Amma insha shine abin da za a ba da umarni ko abin nan, abin da za a ba da umarni ko hani. Shi kansa insha ɗin ya rabu gida biyu: akwai insha talabi, akwai insha ghairu talabi. Insha ghairu talabi shine kamar yabo, a zo ana yaban mutum, ana ɗan turan giwa ɗan zaki, ko a zo ana yaban mutum ana masa zambo, ana abin nan, ana zargin mutum, a zo ana zarginsa ana masa zambo. Jumla da ta zo da zargi, ana bi'sa kaza, bi'sa masawul mutakabbirin. Ko kuma alfaz na uqud, lafuzza na mai na kulla hulɗa, kamar ka ce bi'tu, na sayar maka, ishtaraitu, na saya, wahabtu, na baka kyauta, a ataqtu, na fanshe shi, na baka aurenta. Wannan alfaz ne na uqud, duk suna daga cikin insha ghairu talabi, ba wani abu ake nema ba. Akwai alqasm, rantsuwa, tana cikin insha ghairu talabi. Akwai at-ta'ajjub, mamaki. Akwai irin su ar-raja, fata. Duk wannan suna cikin insha ghairu talabi. To akwai insha wanda yake talabi, wanda ake samun al'amru wan nahyu, umurni da hani, irin su al-istifham, tambaya wanda ana neman amsa, irin su at-tamanni, irin su an-nida da sauransu. Mun karanta shi a balaga. Shine amfanin karatun kowane fanni na ilimi. Kowane fanni in ka karanta zai taimaka maka wajen fahimtar abubuwa da yawa. To wannan shi yake nuna idan har mun bashi wannan ma'anar, to sai zama kenan kamar yanda nasku yake shiga cikin umarni da hani, a ba da umarni a ce a yi kaza, daga baya a zo a shafe, ko a hana abu, daga baya kuma a zo a shafe hukuncin. Ko da ana shan giya, aka zo aka hana, aka shafe hukuncin, aka maida ta ta zamo me? Ta zamo haram. Sannan aka hana ziyartar makabarta, daga baya kuma aka ba da dama, da sauran abubuwa irin wannan da aka yi ta samu. Wannan kaga ya shiga cikin umarni da hani. To da wannan ma'anar kuma yana shiga hatta cikin me? Hatta cikin labarai da ake ba da. Mutum zai mamaki, ya za a shafe labari, ya za a ba da labari a shafe? Domin an san cewa labari ba a shafe shi. Kun gane? Labari ba a shafe shi, domin idan aka ba da labari kuma aka ce an shafe labarin, ma'ana ƙarya ne labarin kenan. Sabanin a ba da umarni, in zan iya ce maka ikaza, daga baya in ce maka kuma a na fasa, ba haka ba ne? In baka umarni akan abu, daga baya in janye umarnin, wani ai ba matsala ba ne. Amma idan na baka labari sai aka ce wannan labarin an shafe shi, ma'ana an ƙaryata labarin kenan. To amma ya za a yi nasku ya shiga cikin al-ikhbar? Akwai saɓani. Wasu malamai suka ce nasku baya shiga cikin ikhbar, baya shiga cikin labarai, al-akhbar. Wasu malamai suka ce kuma yana shiga, har suka ba da misalai, suka ba da misali da labari da Allah ya bayar game da iskan da ya samu mutanen Annabi Hudu, Adawa ko, iskan da ya same su, ya ce tudammiru kulle shay'in atat alayhi, tudammiru kulle shay'in atat alayhi, tana darkake komai da komai da ta bi ta kansa. To wannan iskar kuma bata darkake duwatsu ba, bata darkake duwatsu ba, bata darkake gidajensu ba, Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Bata darkake gidajensu ba, bata darkake duwatsu ba da koguna da wane ne. Alhali kuma Allah ya ce tudammiru kulli shay'in, kuma labari Allah yake badawa. Kenan nan akwai taksisi, ba nasku ba ne, ba a shafe labarin da Allah ya bayar ba, amma za a yi taksisi. Me za a khassase? Duwatsu, gidaje, ha, koguna da wane ne, bata darkake su. Kaga nan an samu taksisi, amma ba za ka ce nasku ba, an shafe labarin. Shafe shi karyatawa ne, amma taksisi zai shige shi. Mun fahimta? Haka faɗin Allah ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay'in, ko khaliqu kulli shay'in, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin dukkanin komai. To shi ya halicci kanshi? Shi Allah? Ku ba na amsa. Shi ya halicci kanshi? Ba shi ya halicci kanshi ba, ba shi ya halicci iliminsa ba, ba shi ya halicci kuduransa ba. An fahimta? To kaga ashe kullu shay'in wannan akwai taksisi. Allah shi ya halicci dukkanin komai, amma banda kansa, banda iliminsa, banda kuduransa, banda kaza, banda kaza. Nan taksisi ne, amma ba labarin ba ne aka shafe gaba ɗaya. Irin labarin Bilqisa, wa utiyat kulli shay'in, Bilqis wannan da Isra'iliya suke ce sunanta Bilqis, aka ce wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, an ba ta dukkanin komai. To Annabi Sulaiman shay'un ne ko ba shay'un ba ne? To an ba ta shi? Haka ba a ba ta shi ba. Lokacin da ake cewa utiyat kulli shay'in, banda Sulaiman, banda Annabi Sulaiman, banda annabtar Annabi Sulaiman. Ma'ana dai an ba ta dukkanin komai da mulki yake da buƙata, amma akwai abubuwa da yawa wanda ba a bata ba. Ko ta al'umma ma da suke rayuwa a wani waje bata ma san da su ba, balantana a ce an bata su. Kenan nan akwai taksisi. Mun fahimta? Amma ba a shafe labarin ba cewa kullu shay'in, ba za ba ƙaryata ba an ce ƙarya ne. A'a, haka ne, an bata dukkanin komai da take buƙata, amma akwai taksisi na abubuwan da abun nan. To kaga nan da wannan ma'anar shine Ibnu Taymiyya yake cewa fa yadkhulu an-nasxu fil ikhbari kama yadkhulu fil awamir. Haka ne, wa ala hadha al-istilah fa yadkhulu an-nasxu fil ikhbari kama yadkhulu fil awamir. Wa innama an-nasxu al-khas, amma nasxu wanda yake khas, alladhi huwa raf'ul hukm, shine wanda yake ɗauke hukunci. Ɗauke hukunci to shine an-nasxu al-khas, wanda shi kuma baya shiga cikin al-ikhbar. Zaka fala budda fil khabri an amrin mustaqir, zaka dole ya zamo idan za a bayar da labari, za a bayar da shi akan wani al'amari tabbatacce. Zaka labarin da Allah yake bayarwa da manzo Allah, wannan tabbatacce ne, ba a shafe shi. Sabanin labari na ko naka, ta iya a bincika a gano ba gaskiya ba ne. Wa amma ma yadkhulu fil khabari an insha'i amrin, fayakunu lidukhulihi fil insha'i insha'ul amri wan nahyi. Yake cewa wa amma ma yadkhulu fil khabri, amma taksisi wanda yake shiga cikin al khabar, khabar kuma wanda aka yi shi an insha'i amrin, khabar din kawai an ba da labarinsa ne amma dan a kirkiri wani umarni. Fa yakunu lidukhulihi fil insha'i, so sai ya kasance wato shigar taksisi a cikin wannan insha'in, ko shigar khabar din a cikin insha'in, al insha'ul amri wan nahyi, wato insha'ul amri wan nahyi, insha'i ko na umarni ko na hani, wa insha'ul wa'id, ko kuma kirkiran wani wa'idi, inda man yujawwizu an-naskha fihi, a wajen wanda suke halatta yin nasku a cikinsa, ka akhir al-baqara, kamar ƙarshen suratul baqara, ala ma ruwiya an jumhur salaf, akan abin da aka ruwaito daga jumhur na salaf. Yace amma abin da yake shiga cikin labari, amma labarin an kirkire shi ne, a wato an kawo shi ne dan ƙarƙashin sa a kirkiri umarni ko hani, akwai ko babu? Akwai. Misali a Qur'ani, faɗin Allah ta'ala, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasatu quru. Wannan labari ne, labari ne. Sakakkun mata, matan da aka sake su, to su zauna zaman kawunansu da kansu, su zauna da kan kansu bi salasa abin nan salasata quru, tsawon tsarki uku. Wannan labari ne, amma labarin me ake nufi da shi? Insha. Kamar ana ba su umarni ne, labari ne, amma ma'anansa me? Ma'anansa umarni. Umarni ake ba su su zauna zaman idda na tsawon jini ne guda uku. Haka irin faɗin at-talaqu marratani, saki ana yin sa karo biyu ne, karo biyu ake saki.
At-talaqu marratani, wannan umarni ne ko hani? A labari ne, amma me ake nufi da shi? Hukunci, umarni ake badawa. Sakin, zaka saki mace ne su biyu, an umarce ka ka saki mace su biyu kawai. In kai na uku to shikenan sai ta auri wani. To kaga wannan khabar ne, amma kuma an kawo shi dan a kirkiri abin nan, dan a abin nan, an kawo shi dan a zartar da wani hukunci da shi, an kawo shi ne dan a bayar da umarni. Haka faɗin Allah ta'ala, wa man dakhalahu kana amina, wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga haramin Makka ya kasance amintacce, ma'ana fa aminuhu, duk wanda ya shiga ku bashi aminci, ku bashi kariya. Ba wai ana nufin kawai da ya shiga, a'a, in ya shiga ku kare shi, umarni ake badawa ana, amma kuma an kawo shi da sigar labari. Ko kuma khabar ɗin da aka kawo shi amma ana nufin wa'idi da shi, shine malai ba da misali da wannan, ya ce kaman ƙarshen suratul Baqara, a inda yake cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi in tubdu ma fi anfusikum aw tukfuhu yuhasibkum bihi Allah. Idan har kuka bayyana abin da yake cikin zukatanku ko kuka ɓoye shi, to Allah zai muku hisabi da shi. Wannan labari ne, amma me ake nufi da shi? Wa'idi. Ana nufin wa'idi da shi. Da haka hatta abin da ka ɓoye a zuciya sai Allah subhanahu wataala ya kama ka da shi a ranar gobe kiyama. Lokacin da wannan ayar ta sauka, ta yi tsanani akan sahabbai, har suka je wajen manzon Allah suka tambaye shi, suka gaya masa. Daga ƙarshe dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nan a hadisin Muslim, kuma mun bi ta kan ayoyin a tafsirin mu na suratul Baqara, mun yi dogon bayani. Yace musu shi yayi imani da wannan, kar su faɗi irin abin da bani Isra'ila suka faɗa wa Annabi Musa. Suka koma suka ta cewa sun yi imani, sami'na wa ata'ana, sami'na wa ata'ana. To sai Allah ya saukar da ayoyin da suka biyo baya, amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'ana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, zuwa ƙarshe. Wannan ayoyin an kawo su don su yi taksisin waccan ayar, ba don su shafe ta ba. An gane, labari ne, amma za a yi taksisi. Haka malamai suka ce za a yi taksisi. Akwai abin da in ka faɗe shi a zuciya za a kama ka da laifinsa, shine abin da ka kulla azuma a kansa, ka kulla niyyar cewa ba za ka mai ba za ka ba, to ka kulla niyyar sai ka yi abin da ka kulla niyyar cewa za ka yi shi ba fashi, ka riga ka zartar, ka yanke hukunci, to wannan za a kama mutum da shi. Mun kawo misalai, ka je ka saurari tafsirin suratul Baqara wanda muka yi na wa'annan ayoyin. Akwai kuma tunanin da zai zo maka, abin da ake cewa al-khatir, ya faɗo maka a zuciya ka ije shi, ko wani abu irin wannan, har ma maka kasa shi kansa tunanin zuciyar kashi kashi. Ku koma can ku saurari wannan karatun. To akwai wanda ake yafewa, wanda wannan ayar take magana, akwai kuma wanda ba a yafewa. Kaga akwai taksisiya. To shine Ibn Taymiyyah ke ba mu misali, ya ce akan abin da aka ruwaito daga jumhur na salaf, wa huwa mabniyun ala anna al-wa'ida. To wannan an gina shi ne, wannan shine jawabin amma din da ta gabata. Wannan an gina shi ne ala anna al-wa'ida hal huwa khabarun mahad aw huwa maha zalika insha'u. Wannan an gina shi ne akan sabanin da aka samu, shin wa'idi labari ne zalla ko kuma labari ne tare da insha'i? Sai ba da misali ce kal uqud, kamar al uqud. Al uqud kaga ai labari ne amma tare da insha'i, kowa ya san haka. Lokacin da kace mutum na sayar maka, ai labari kake bayarwa. Na sayar maka, ko umarni kake bashi? Umarni kake bashi? Hani kake masa? Labari kake bashi, na sayar maka. Amma me ma'anar wannan labarin? Shikenan ka kulla wannan cinikin tsakaninka da shi, kana bashi labari amma ma'anansa cewa wannan cinikin ya kullu, ko na saya, ko na bayar da kyautar kaza, ko na yanta wani kaza, ko na auren maka da yata kaza. Wannan duka labari ne, amma ma'anansa insha, tabbatar da hukunci ake yi da shi. Shine yake cewa au huwa ma'ana zalika insha kal uqud allati taqbalu al-fasakh, kamar uqud wanda yake karɓan fasakh. Uqud yana karɓan fasakh, ko ana iya yin aure a zo a lalata shi.
Kaga amma ai khabar ba a lalata khabar, ko ana lalata khabar? A ce wannan khabar din an lalata shi, in dai na Allah ne da manzansa. Allah ya ba da labari a zuwa ce an yi fasahinsa, yana yiwa? Ba zai yi ba. To amma kaga uqud, za ku iya kulla ciniki da wani, ka ce a zo a warware shi, ka zo ka warware shi bisa sharuɗan da ya halatta a warware. Haka ana iya ɗaura aure a gano wata matsala da zai sa a yi fasahin auren, ko ma a samu wata matsala da za ta janyo a yi fasahin auren. Kaga uqud labari ne, amma fasahi yana shiga. Likaunihi ikhbaran an iradatil mutawa'idi wa azmihi, saboda kasancewarsa bayar da labari ne game da iradar shi mai yin alkawarin da kuma niyyarsa da abin da ya kulla niyya a kansa. Shi wa'idi nan maganin wa'idin yake. Shi alwa'id hal khabarun mahad aw ma dhalika insha likaunihi ikhbaran ala iradati almutawa'idi wa azmihi, ko kuma insha'a ne saboda kasancewarsa baya da labari ne akan irada, shine manufa zuciya ta wanda yayi alkawarin azabar, wa azmihi, da kuma abin da ya azama a kansa. Wa kal khabari anil amri wan nahyi, haka kuma kamar labari da za a bayar dangance da umarni ko hani, irin da muka yi bayani a baya. A baya da labari amma ana nufin umarni, ko a baya da labari ana nufin hani. Shi ma irin wannan almutadamminu khabruhu ala talabihi, wanda yake kunshe da labarinsa game da abin da yake nema daga gare ku. An baka labari ne, amma labarin yana kunshe da wani abu da ake nema daga wajenka, ko ka yi ko ka bari, ko umarni ko hani. Almutadammin iradatuhu shar'iyya, wanda yake kunshe da iradansa wadda take shar'antacciya. To nan malamai sun tattauna, amma abin da muka fahimta daga wannan bayanin, wa'idi kamar insha ne, wa'idi ba khabar ne mahad ba. An gane? Wa'id ba khabar ba ne mahad, tare da shi ana samun abin da yake insha, kamar alfazul uqud, kamar alkhabar anil amri wan nahyi da sauransu. To shi ma wa'idi haka yake, da akwai saɓani tsakanin malamai akai, amma shi ma wa'idi haka yake, kamar yadda muka yi misali da wa'annan ayoyi na ƙarshen suratul baqara, da su ma akwai saɓani akai. Sai ya ce wa hadha mimma yubayyinu ma qarrarnahu fi ghairi hadha al-mawdi. To wannan yana daga cikin abin da yake bayyana abin da muka tabbatar da shi a gurin da ba wannan ba, cewa anna Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu bayyana bi kitabihi subulal huda. Allah ya bayyana da littafinsa alqur'ani, ya bayyana dukkan hanyoyin shirya. Wa annahu la yuslihu an yukhatiba bima la yuslihu an yukhatiba bima zahiru ma'anahu batilun aw fasid. Baya inganta Allah subhanahu wataala ya fuskanci bayinsa da magana, da maganan da zahirin ma'anarsa batil ne ko fasid, ba zai yi ba. Ce Allah ya fuskance mu da magana a Qur'ani kuma zahirin maganan ya zama batil ko fasid. Balantana wani ya zo ya ce to zahirin wannan ayar fasid ne, don haka bari mu yi tawili mu ce kaza, kamar masu tawilin sifofin Allah, ba haka suke faɗa ba. Wannan ayar in mun fassara ta da zahirinta, to zahirin batil ne. Idan muka ce Allah yana da hannu, to wannan faɗar haka batilun ne. Da haka mu yi tawili mu ce kudura, ko mu ce iko, ko mu ce ƙarfi. Haka in muka ce Allah yana da abin nan, ya daidaita akan al'arshi, to wannan ma'ana batil ce. Da haka mu yi tawilinta mu ce istaula. Kun gane rikicin? Ibn Taymiyyah ya ce wannan ba gaskiya ba ne, ba zai yiwu ba Allah ya faɗi magana wannan zahirinta ya zama batil. Ko kai da kake ɗan adam ne, zai yi wahala a ce kayi magana zahirinta, kayi maganar da kake nufin wani abu da ita na alkhairi, kuma zahirinta ya zanto batil. Ana iya samun wanda yake mai badami irin su o'o ya ballo ta, ya faɗi, ya yi zagi kuma yana nufin yabo, kamar mutumin Kano Aminu Daurawa. Ya ce an tambayi Malam Aminu Daurawa, an tambayi Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama, cewa wato mutum ne ya ce maka shege, menene hukuncin wannan? Ya ce idan ɗan Kano ne yabanka yayi, in ɗan Kano ne yabanka yayi, dan shi ɗan Kano in ka burge shi, in zai yabe ka sai ya ce maka shege. Kun gane matsalar? To zahirin kalmar menene? Fasid ne, amma ko ma'ananta mai kyau ne. Maganan Allah sai ya zama haka? Zai yi maganan Allah ya zama haka, ko maganan manzon Allah?
A ce Allah ya faɗi maganar da zahirin ta batil ne, dole sai an yi tawilin ta sannan ta zanto mai kyau, ba zai yi ba. Ibn Taymiyyah ya ce wannan ba zai yi ba. Bal wala yudallilu al-mukhatibin, Allah ba zai batar da wanda yake magana da su ba ta hanyar gaya musu zahirin da zai zanto batil. Shikenan in ka tafi akan zahirin ka bata. Allah ba zai haka ba. Mu yanzu ba duk mun yi tafi akan cewa Allah yana da hannu ba? A ina muka samu dalili? Shi ya faɗa. Ga dalilin a Qur'ani, yadullahi fawqa aydihim bal yadahu mabsutatani, ga suna a Qur'ani. Ar-rahmanu alal arshi istawa, ya daidaita akan al'arshi. Wannan ayoyin zahirin su abin da yake nunawa kenan. Da zaka tambaye ni yaya hannun yake, zan iya gaya maka? Zan iya gaya maka, sai dai in ce maka ban san yadda hannun yake ba. Ni dai abin da na sani, shi Allah laysa kamislihi shay'un wa samiul basir, ba wani abu da yake yin kama da shi. Haka na san hannunsa ba irin na kowa ba ne, amma dai yana da shi tunda shi ya faɗa. To sai a ce na ɓata, to wa ya ɓatar da ni kenan? Wa ya ɓatar da ni kenan? Kana nufin Allah ne ya ɓatar da ni, dan shi ya faɗi zahirin abin da zan ɓata. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yace bi an yuhilahum ala al-adillati allati yasighunaha bi ra'ayihim, ta yadda zai karkatar da su daga dalilan da suke halatta su ko suke mustahabbantar da su da ra'ayinsu, ya karkatar da su daga wannan, ya zo musu da zahirin abin da zai batar da su. Allah ba zai yi wannan ba. Ya batar da su bi an yuhilahum ala al-adilla, ya karkatar da su, ya cire su, ya canza su daga dalilai allati yasighunaha, wadda suke halattawa bi ra'ayihim, da ra'ayinsu. Dalilan da suke halatta da ra'ayinsu, suna ganin ai Allah bai da hannu, Allah bai da kaza, in mun ce yana da hannu to kaza kaza kaza, in mun ce yana da hannu mun kamanta shi da dan adam. Wannan shine abin da suke halattawa da ra'ayinsu. To ta yaya Allah zai batar da su ta hanyar ɗauke su daga kan wannan? To in haka ne, ai sai ya gaya musu abin da zai zama shine ra'ayin nasu, in shine daidai. In shine daidai, in ya zo to maimakon ya ce hannu sai ya faɗi abin da ku kuka faɗa ɗin, ko bai iya faɗar haka ba? Maimakon ya ce hannu sai ya faɗi abin da ku kuka fassara shi da shi. Amma me yasa ya bar ra'ayinku wanda kuke ganin shine daidai, ya fassara shi da hannun? Dan ya nuna maka cewa hannun shine daidai. Bal yajibu an yakuna alkitabu bayanan wa hudan wa shifa'an lima fi sudur. Dan haka yana zama wajibi littafin Allah ya kasance bayani ne balo-balo, wa hudan kuma shiriya ne, wa shifa'an kuma waraka ne, lima fi suduri, game da abin da yake cikin kiraza. Wa anna madlulahu wa mafhumahu haqqun, kuma duk abin da yake nunawa na dilalarsa da abin da ake fahimta daga gare shi gaskiya ne. Wa haza aslun azimun jiddan, ce wannan kaga asali ne mai girma sosai da ya kamata kowa ya fahimce shi. To da wannan muka zo ƙarshen wannan fasali, kuma ga lokaci ya kawo jiki, to ba za mu shiga fasalin da yake na gaba ba, mu bar shi sai mun zo darasi mai zuwa, sai mu tashi sabon fasali da izinin Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Yanzu kun gane ihalar da abin da malam yayi a nan da ko ya ɗauko waccan magana da ya faɗa ta nasku da wane ne, kuma ya ƙara mana ilimi akai. To haka salon malam yake na karatu. Mun fara kuma mun fara sabawa, ya kamata a ce mun saba zuwa yanzu, mu daina kosawa in ya ɗauke mu daga kan maudu'i mun kutsa wani fa'idodi da yawa za mu samu. Kaga wannan abin bai da alaka da maudu'in mu, amma mun samu mai fa'ida da yawa a ciki. Wannan shine salon malam. Allah ya saka mashi da alkhairi, ya haskaka kabarinsa. Allah subhanahu wataala ya ba mu lada kuma da abin da muke karantawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.